Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal ne, dan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Dan kasan Niger State, ina tura gwamnati na zai kawai da ake kira Gawo a cikin ina tura gwamnati nan ne kawai ina kuma mina shine jihar ina. Ni Banufe ne, wannan shine bidiyo na 70. To na zo ga Lagos domin saboda maka sanar saboda kana zuwa ga Lagos Agwa Oibola Lagos na masallaci a Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallaci nan ne za ku tare nan ne za ku tare da sana'a shine sai da su sauka wannan shine sana'a. To yau ɗin nan shine game da wato Zadar wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ilimi annabi a cikin suratul Kahfi, wanda Adam Musa ya ce baran beka domin saboda koya min daga cikin ilimi da Allah ya baka. To wannan shine nake so da yi bayani. To ka gani ilimi wato Zadar Allah ya bashi baiwan ilimin abin da zai zo ya faru wanda bai zo ya faru ba. Yana manga wato yana Allah ya bashi ilimi abin da zai zo ya faru, abin da bai faru ba, yana magance irin matsaloli, abubuwa da ba su faru ba wanda za su faru. To ka gani ko? To wannan kuma daga cikin wannan bai wannan Allah sa ba ni shine nake so na yi muku bayani. Idan mutane idan kuka lura za ku ga idan na tafiya hanya za ku ga ina juye juye, ina juya wannan, in gyara wannan, daidaita nan, daidaita wannan, in juya cokali in kifar da shi, ko ga gani ina juya wasu abubuwa haka nan. Duk wannan daga cikin ilimin baiwa da rasa ba Zidar. Zidar wanda Annabi Musa ya bi ce ku koya maka daga cikin ilimin da rasa ba. To wannan shi ne nake so na yi bayani. Bayan haka nan kuma kafin na yi wannan bayanin nan, kun gani idan iska, idan kuna zanne wani lokaci ko kuna ƙarƙashin inuwar itace, za ku ga iska na bugu. Iskar nan da kuke shaƙa da kuke ji, za ku ga ga iska da mai daɗi kuna iskar nan ba wai kawai iska ba ne kawai. Iska da kuke ganin shi na hukunci ne. Iskar nan da muke shaƙa ba, idan ya bugi jikinka hukunci ne, ya danganci irin hukunci da muka yanke. Idan ko iska ya buge ku wani lokaci haka nan, ku kalla gehen ku za ku ga takarda da su ta leda suna juyawa. To wannan ya danganci irin hukunci da kuka yanke a daidai lokacin. To wannan shine nake so na yi bayani. Bayan can haka nan kafin na yi bayani, kun ga ruwan teku alama alƙur'ani. Idan ka sa wani abu cikin ruwan teku, ruwan teku da kuke shi na hukunci. Idan ka jefa wani abu a ciki, ka sa wani abu a cikin alƙur'ani, to alƙur'ani wani kalma da bana Allah wanda ya sa mata cikin idan ka sa alƙur'ani zai tankado su zai jeho maka da kai. To haka na ruwan teku yake. Idan ka sa wani abu a cikin ruwan teku zai tankado su zai jeho maka da kai. To kaga alama alƙur'ani. To wannan kenan. To wannan ruwan teku da kuke gani ɗin nan shi ne nake so na yi muku bayani. Kaga na farko ziyartar ruwan teku, idan kuka duba bakin teku yanzu nan, waɗanda suke kusa da bakin teku suna zuwa, za ku ga ba mutanen kirki ba ne, masu zuwa da ƙaran banza ne, ƙaran rawar da waƙe-waƙe. Kaga wannan ko ƙaran banza ne. To kuma ruwan teku alama alƙur'ani. To abin da ya kamata a ziyarci ruwan teku da shine ƙaran ƙira'a, karatun alƙur'ani. Ƙaran ƙira'a kawai. Karatun alƙur'ani shi ne kamata a ziyarci ruwan teku da shi. Ba kwa ganin shi ga hanyar Allah na ba shi a tsarkakakke tsaftace, bai san datti da sauransu. Ga yana tsakankanin ruwan teku da dan tudu da tsakankanin ruwan teku, ga yana za ku gan shi a share kowane lokaci. To wannan kenan. Sanda aka ruwan teku ƙaran ƙira'a kawai ya kamata ce musulmai su riƙa suna ziyartar ruwan teku da shi. Kuma waɗanda suke bakin tekun nan wanda ba musulmai ba, wato wannan shi ne saratin gina sojoji a musulunci. Da saboda duk waɗannan mutanen za ku tura mu kora su daga wurin. Bayan can haka nan kuma wannan teku da kuke ganin shi nan, idan ka ga cewa baka da kuɗi da zaka je Masjidil Haram ka ziyarci Kaaba, to kana da kuɗi da zaka A ƙasanka, daga ƙasanka ka zo bakin teku, ku ziyarci teku. To idan za ku ziyarci teku, ku ziyarce shi da ƙaran ƙira'a kawai. Kuma idan ku sa shi da ƙara, ta saboda Allah ya ce a cikin suratul Muzammil aya na 4 ce aw zid alaihim wa rattil alqur'ana tartila. Ita karanta Qur'ani da ƙara da murya mai daɗi kuma hankali. Wanda ke da saboda haka da ƙaran ƙira'a wannan ke. To kun gani, idan kuka kalla haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, wannan rahama ne da Allah ya sauka da musulman duniya, wanda Allah suka yi, wato wanda suka yi imani da Allah, wanda Allah ya ba su hadisin sa shine Alqur'ani. To lokacin da hasken ne zo daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, musulman duniya gaba ki su ne za su zagaye hasken nan zagaye, yusabbihuna bihamdi, za su tasbih suna gode ma Allah, kamar yadda mala'iku Allah suka zagaye al'arshin Allah zagayewa. Wanda idan ka je cikin suratul Zumar aya na 75 ce wa taral malaikata hafina min hawlil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Yace za ku mala'iku Allah sun zagaye al'arshin Allah zagayewa, yusabbihuna bihamdi, suna tasbih suna gode ma Allah. Sai aya sai ce to wa qudiya bainahum bil haqqi, ya ce duk halittu wato za mu hukunci na gaskiya tsakanin su. Sai aya sai ce to ila alhamdulillahi rabbil alamin, godiya tabbata ga Allah alami, Allah duniya gaba ki. To aya ce to wa taral malaikata hafina min hawl arshi, za ku ga mala'iku sun zagaye al'arshi Allah zagayewa, yusabbihuna bihamdi, suna tasbih suna gode ma Allah a Baitul Ma'mur, a gida da yake kaman Ka'aba a sama. Wanda idan ka je cikin suratul Tur aya na 4 ce wa tur wa kitabin mastur fi rakin manshur wal Baitul Ma'mur. Kaga Baitul Ma'mur yana ne kaman Ka'aba a sama. To nan ne gabaki ɗaya mala'iku Allah suke zagaye al'arshi Allah zagaye gabaki ɗaya su, yusabbihuna bihamdi, suke tasbih suke gode ma Allah. To lokacin da haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, musulman duniya gabaki ɗaya su ne za su zagaye hasken nan zagayewa, yusabbihuna bihamdi, za su tasbih suna gode ma. To kuma bai ci haka nan, lokacin da hasken zai to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, kada ka kuskura ka yadda a baka labari, dan saboda Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan, da kake kyamta idan kake gani da ido, kake shakan numfashi, kake ji da kunnenka, kake magana da bakinka, kake cin abinci, duk abin da ke faruwa yanzu nan da Qur'ani na magana abin da ke faruwa. Bai ja ka nan aikace aikace da kake da hannunka, tafiya da kake da kafanka, gudu da kake da kafanka, tsuntsu da ke tayi da fukafukai guda biyu, ga baki ɗaya abin da ke faruwa. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan, saboda kada ka kuskura ka yadda a baka labari. Tabbata kana wurin. To lokacin da haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, gidajen ku kusa ƙarar kira'a kawai, ku tarbi wannan hasken nan, rahama Allah da ya sauka da musa, ku tarbe shi da ƙaran kira'a kawai. Kuma bai ta haka nan, idan kuka haifa yaro ko kai aure, bikin suna, bikin aure, bikin sallah ƙarami, sallah babba, duka ƙaran kira'a shine kawai ƙaran da musulmai suke da shi kawai ke. Ƙaran da musulmai suke da shi kenan kawai. Duk wani biki da za ku yi da ƙaran kira'a ne kawai. Bikin suna, bikin aure, kaga na farko yaron nan shigowa duniya da ya shigo da drama Allah da mala'iku rahama da sauransu. To saboda haka ku da kuke musulmai, in za ku tarbi yaron nan, kaga dole ne za ku sa ƙaran kira'a, ƙaran kira'a kawai. Kuma shi ne ke nuna cewa ashabul yamin, wanda suke hannun dama. Kaga kun tarbe shi, wa ashabul yamin ma ashabul yamin, wanda suke hannun dama suna tare da wanda suke hannun dama. Kaga na farko ka duba ka wato yaren Larabci ya to daga hannun dama. Idan ga dama ka amfani da hannun dama ka, idan ga dama ka amfani da hannun hagu ka, duk abin da zaka rubuta daga hannun dama zaka fara rubuta. Allah subhanahu wa ta'ala shine ajiye yaren Larabci a hannun dama. To qira'a shine karatu, wato Allah sai saukar da Alqur'ani a yaren Larabci da to daga hannun dama. To idan ka imani da hadisin Allah shine Alqur'ani kawai, to tun daga nan duniya ka sama kanka cewa a hannun dama kake. To kaga wannan shine ashabul yamin, wanda suke hannun dama ke. Da daga nan ƙarar ƙira'a shine karatun Alƙur'ani. To idan ka juya kunna ku saurara ƙarar ƙira'a kawai, to tun daga nan duniya kusan cewa a hannun dama ku, kuma babu wani mahaluki ne sai canza shi. Kaga ashabul yamin ke. To idan kuka haifa yaro, yaron nan wanda ke baban yaron ya kasance duk gidanka duk wani abu da kake da shi na ƙara, ku sa ƙaran ƙira'a kawai ku tarbi wannan yaron nan da rahama Allah. Haka nan idan ku zo bikin suna, ku sa ƙaran ƙira'a kawai dan saboda abin da musulmai suke da shi kenan kawai. Haka nan kuma bikin aure, ku sa ƙaran ƙira'a kawai dan saboda wannan shine musulmai suke da shi.
Haka nan idan ku zo sallah ƙarami, sallah babba, duk wani biki da za ku yi, ku sa ƙaran ƙira'a kawai. Haka nan idan haske to daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, daidai lokacin da rahama ne da rasa sauka da musulman duniya gaba ɗaya, lokacin ku sa ƙaran ƙira'a kawai, saboda shi ne wani shi ne musulmai suke da. To ruwan teku alama Alƙur'ani. Saboda haka duk lokacin da ku ziyarci ruwan teku, ku kasance ku daina ƙaran ƙira'a, wato rediyo babba kusa ƙaran ƙira'a. Shi ne kamata kuna ziyartar bakin teku da shi. Wannan kenan. To bai ta haka nan idan muka je game da Zidar, wanda Allah ya bashi ilimi, baiwa, abin da zai zo ya faru, wanda ke cikin Suratul Kahfi, wanda Annabi Musa ya ce bari bi ka koya mu daga cikin ilimin. To kun gani wannan iska da ke bugu, idan iska na bugu, wannan iska da za ku riga kuna shaƙa iska, kuna ganin kamar abu mai daɗi, ta iska ga iska mai daɗi. To iskar nan ya danganci ba wai iska kawai ba ne, hukunci. Ya danganci irin hukunci da kuka yanke. To nan wurin ku gani, idan kuma kuka kuna yanke hukunci ko kuka yi wani magana, da zarar iska ya buge ku kalla gefe, za ku ga leda da takarda suna juyawa. Wannan juyawa wannan da suke yi, wannan ansa ne da Allah sake ba ku a lokacin da kuka yanke hukunci. Ansa ke ma irin hukunci da kuka yanke. To kun gani ko? Ta shi ne kuma Allah ce inni qaribun a cikin Suratul Baqara aya na 186 ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Yace idan bayan ka suka tambaye ni game da ni, annabi suka tambaye ka game da ni Allah, to ka ce ina kusa kuma ina ansa kiran duk wanda ya kira ni. To saboda haka su yi imani da ni, su bi umarnina, la'allahum yarshudun, wata kiran ko za su kasance a daidai. To ka gani ko? Ta wannan ke. To nan wurin shi ne Allah yana ansawa kiran duk wanda ya kira shi. To saboda haka a daidai lokacin da kaga iska ta takarda na juya, hukuncin da kai a daidai lokacin da Allah na ansawa. To nan wurin shi ne wato Zidir yana wato hukunci, wato Zidir yana magance wato hukunci ne tsakanin, wato yana, Allah ya bashi baiwa, yana hukunci ne tsakanin mutane da aljanu. Kaga na farko ilimin abin da bai zo ya faru ba, abin da zai zo ya faru, shi da Allah sai bashi. Ma'ana hukuncin tsakanin mutane da aljanu. Kun ga na farko idan muka je cikin Suratul Anfal aya na 60 ya ce, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl yurhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunillahi. Ga ayan nan a cikin Suratul Anfal aya na 60. Kun ga ayan nan, gashi nan. To aya sai ce, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ya'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Wa ma tunfiqu fi sabili, wa ma tunfiqu min shay'in fi sabili yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Ita ku tada da makaman yaƙi, irin makami na ƙarfi kamar su takobi, wato ƙarfin kare kai wurin yaƙi, bindiga da sauransu, alshaki, igwa, artillery, missiles, duka dai makami na yaƙi, bam, nuclear bomb, domin saboda ku yi maganin maƙiyin Allah da maƙiyin ku, da kuma waɗanda maƙiyi wanda ku ba ku san su ba, Allah ya san su. Wa akharina min dunihim la ya'lamunahum Allahu ya'lamu. Da kuma maƙiyi wanda ku ba ku san su ba kuma Allah ya san su. Kaga wannan aljanu ke. To Ka gani ko? Aljanu ke. To, nan wurin shi ne kun ga Zidir wanda Allah ya ba shi ilimi, abin da zai zo faru shi ne Annabi Musa ya bi shi ya ce bari mu bi ka don saboda ka koya min daga cikin ilimi da Allah ya baka. Zidir ya gaya mai cewa qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kai ba za ka yi haƙuri da ni. Daga nan sai ma gaya mai cewa kaifa tasbiru ala ma lam tuhitu bi khubra, me yasa za ka yi haƙuri game da abin da kai baka da ilimin sa? To daga nan Annabi Musa duk da haka ya bi shi. To da suke ta tafiya, ka gani, daga nan sai ya ce to idan muna tafiya kada ka tambaye ni wani abu sai dai idan na kira maka wani abu nan. Da suke ta tafiya kuma Annabi Musa da ya zo da suka shiga jirgin ruwa, sai Zidir ya je ya bula jirgin ruwa. Da ya bula jirgin ruwa ya ce me yasa ka bula jirgin ruwa? Ka bula wannan jirgin ruwa da wasu saboda ka kashe mutane masu jirgin ruwa ne, wannan abu da kai bai da kyau. Sai ya ce to alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ni ban gaya maka cewa ba za ka yi haƙuri ba. Daga nan kuma duk da haka nan sai suka ci gaba. Da ya je gaba kuma sa ne ga yaro ya kashe yaron. Annabi Musa ya zo ya fara maganganu ce to ba na gaya maka cewa ba za ka yi haƙuri ba. Ya ƙara zuwa can gaba. Da ya je can gaba kuma sai ya je ga katanga yana ƙoƙarin rushewa. Daga nan sai ya tada shi, ya tsaye da shi da kyau. Daga nan sai Annabi Musa ya ce in ka ga dama za ka karɓo wani abu akan wannan katanga da ka tayar. Daga nan sai ya ce to qala haza firaqu baini wa bainik sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Yace wannan mararrabi da tsakanina da kai, zan baka, wato zan baka labari akan abin da kai ka kasa haƙuri. Daga nan ne sai fara bashi labari. Yace game da jirgin ruwa. Ka gani ko? Yace game da jirgin ruwa, wa amma safinatun fa kana li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtum an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Yace game da jirgin ruwa, wata talakoki da suke aiki bakin teku, cikin teku nan, su ne suke da wannan jirgin nan. To akwai jirgi, wato akwai sarki da ke towa bayan jirgin da yana ƙoƙarin yana ƙwace mutanen jirgi. To shi yasa na kula shi dan saboda idan ya zo kaga ba zai, in ya ga shi a lalace kaga ba zai ce komai ba, kai zai wuce ne kawai ya bar shi. To ka gani ko? Kaga wannan bai faru ba, zai zo ya faru. Daga nan kuma sai ya gaya mai cewa wa amma gulamu fa kana abuhu mu'minina fa khashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra. Yace game da yaro, wato babai sun kasance mu'minai, kuma muna tsoron kada ya zo ya saba masu da kafirci, ma'ana irin sabawa ne sosai. Daga nan aya na 81, wato a cikin suratul Kahfi ce fa arada an yubdiya lahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Daga nan muka roƙa daga Allah, Allah ya canza wannan yaron nan da na kusa da rahama, wato ya canza shi zuwa musanya shi da wani yaro, musanya masa shi da wanda yake na kusa da rahama. To ka gani ke. To kun ga wannan yaron nan idan ya bar shi zai zo ya abin da ya fi mutuwa. To gwara kashe shi da yi. Ka gani ko? Duk abin da zai zo ya faru ne bai faru ba. To kun gani nan wurin. To nan da ke gani duk bayan da nake so a nan wurin, wato abin da nake so ku gane daga cikin ilimin ne kuma shine Allah subhanahu bani. Za ku gani idan kuka na tafiya za ku ga na juya cokali, in juya shi, idan cokali na buɗe sai kifar da shi. A na ƙarfe ne yake buɗe sai kifar da shi. Dalilin da yasa haka, kun gani cokali idan yana na roba, kai kana tafiya, da zarar kana tafiya kan hanya kaga cokali na roba a ƙasa yana buɗe, to wannan munafici da aka faro daga ciki, daga ciki aljanu ke. To amma bai ƙarfi ba. To idan ka juya da shi kaga ka roƙa daga Allah, Cewa Allah ya musanya wannan munafici nan da alheri. To amma idan kana tafiya da kaga cokalin da a buɗe na roba, kaga munafici ne bai ƙarfi ba. Da ka je gaba sai ka bar shi, sai ka je gaba, da ka je gaba sai ka ga cokali na ƙarfe a buɗe, kaga wannan munafici da aka faro daga ciki, kaga yayi ƙarfi tunda ya koma cokali na ƙarfe. To kuma abin da ka gani Allah ya rantse da shi, ya faɗi, ya ce fala uqsimu bima tubsir wa ma la tubsir. Ka gani, Allah ya rantse da duk wani abu da ka gani da kuma duk abin da baka gani ba. Ka gani ko? To ganin shi da kai ɗin nan, lokacin nan da kaga cokali, tun kaga na roba, to kaga munafinci ne bai ƙarfi ba. To da kaje kaga na ƙarfe, kaga ya ƙarfi kenan. To amma ka kifa da shi, kaga wannan munafinci ne ka musa, wato ka roƙa daga Allah, kifa da shi da kai ka roƙa ne daga Allah, Allah ya musanya shi da alheri. Haka nan kuma kaga kwalin taba buɗe, kaga wannan baƙin ciki zaka samu a gaba. A gaba baƙin ciki zaka samu. To amma ka kifa da shi, ka gani ka roƙa daga Allah, Allah ya musanya wannan baƙin cikin nan zuwa alheri. To kaga duk wannan, duk kun gani abin da zai zo faru ne. Haka nan ku je idan ka ga wannan marfi a rufe, kaga abu ne da zaka samu ya kasance a kife. To amma ka buɗe shi, ka gani ka roƙa daga Allah, to wannan abin da zaka samu da wani abu zai zo ya sa ka rasa shi, ka roƙa daga Allah, Allah ya dawo maka da shi. Kaga duk abin da zai faru ne, akwai fassara sosai a kan shi. Ganye faɗo daga sama, ka gan shi a kife, ka gani abu da za ka samu. To amma a kife nan kaga ba za ka same shi ba. To amma in ka buɗe shi ba, kaga alheri kenan, ka roƙa daga Allah. To wannan kenan. To ilimi da wannan yana daga cikin ilimi da Allah ya ba Zadar. Yasa ku gani duk wani wanda Allah ya ba wannan ilimin, za ku ga shi ni yana tafiya, za ku ga yana ya daidaita wannan, ya gyara wannan, ya bi wannan, ya gyara wannan, haka nan za ku ga shi. To kuma duk wasu akwai mutane da suke gani ina haka nan, za ku gani idan na ga cokali a buɗe in kifa da shi, idan na ga kwalin taba buɗe in kifa da shi, na ga wannan gyara, na ga wannan, duk wannan daga cikin ilimin da Allah ya ba su. To ka gani yadda yake ke. To nan wurin shi da game da iska, iska hukunci ne. Na farko, idan kuka ga cewa kuna rasa, musulmai sun kasance a talauci, ko yadda muke cikin talauci, kun gani na farko duk abin da ke jawo ka ga musulmi ya kasance talaka, su kuna wahala da sauransu, don rashin bin umarnin Allah ne. Yadda Allah ke so. Idan kuna bin umarnin Allah yadda Allah ke so, idan kuka je cikin Qur'ani, Allah na ba waɗannan zamanin nan sarauta, Allah ke ba su duniya gabaki ɗaya, zai ba sarauta. Ka gani? To idan kuka ga cewa kuna cikin talauci, musulmai kenan, kuka da kuka samu kanku cikin talauci, kuke wahala da sauransu, dan saboda ba kwa bin umarnin Allah. Ba ku ganin zamanin da namu, za ku ga musulmi wanda ma suke san ko wanda suke karanta Qur'ani, su ne za ku ga su suna yankan kumba da sauransu. Kaga wannan aikin bawanci ne. Su guda kana yanka ma wanda ba musulmi kumba, me kai kenan? Bawa. Ko kuwa kana share mai takalmi, ko me aikin bawanci kenan. Ko kuwa kana wasu abubuwa haka nan, kuna shushana da sauransu, da kuma yankan farce, duk wannan kaga aikin bawanci. To kun gani nan wurin, saboda ba a bin umarnin Allah. Allah ma ya ce ga yana a sallah, ya ba mu doka uku a cikin suratul Isra, ya ce wala tajhar salata, kada ku bayyana sallah, wala tuhabir, kada ku ɓoye, wabtaghi baina zalika, ku bi hanya tsaka tsaki. Sai gashi na yau ina musulman zamani suka je suka bayyana sallah, suka ɓoye. Kaga da ko? Wannan kuma shi da Allah ya faɗi a cikin suratul Taha, ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dakkan wa nahshuruhum yawmal qiyamati a'ma. Yace duk wani wanda ya juya ma zikirin mu baya, wato Alqur'ani kenan, to game da wato a rayuwar shi wahala za su ta yi.
Ma'ishatan dankan, wahala, wahala. Kuma a ranar kiyama za ta hesu makafi, makaho za ta hesu makafi. Ku kaga nan wurin ai kai duk wani wanda bai da ilimin Alqur'ani, bai san Qur'ani ba, ba wai irin sani irin na musulman zamani ba wanda suke ɗaukan Qur'ani su haɗa shi da wani hadisi, hadisin Allah shi ne Alqur'ani, su kisanta shi da wani hadisi, sannan kisanta da hadisi da rawa suka ruwaito a cikin Qur'ani. Allah ya ce hadisin Allah da ya aiko Annabi Muhammad ya ce kada mu bayyana sanar, kada mu ɓoye cikin hadisai na Annabi Muhammad. Haka ta karuta cewa mu bayyana sanar da ɓoye. Suka ce kuma a cikin hadisan akwai sahihi, akwai da'ifi. Ka gani sabanin Qur'ani. Sun zo sai ce wai bayani Alqur'ani, to sabanin Qur'ani, dan saboda a cikin aka samu bayyana sanar da boyewa. To kuma a cikin hadisin Allah wanda Rasul ko Annabi Muhammad ba bayyana sanar da boyewa ne wani ko. To karanta Qur'ani shine ka karanci Qur'ani da kyau, ka fahimce shi, ka bi umarnin Allah yadda Allah ke so, hanya tsaka-tsaki da Allah sai ya zaɓi mana. Shi da nake magana karanta Qur'ani. To duk wani wanda suke karanta Qur'ani kamar yadda musulman za mu suke karanta Qur'ani, ku ɗauke su ku kisanta shi da wani hadisi, ku ɗauki hadisin Allah shi na Qur'ani, ku ga wannan ba karanta Qur'ani kuke na wurin ba. Ko wa'azin su da kake gani ga wa'azi, kai wa'azi ka ɗauki magana wani, maganar Allah shi da hadisin Allah kenan da Allah ya saukare ba ya aika da sai ko hada shi da wani hadisi, kaga bai da kyau, maganar bai ba. Kaga ko wannan shirka ne. To amma karanta hadisin Allah kada ta shi kadai, ka fassara, kai musulmai bayani, dan saboda annabi da suka zo, kalami da ya fita baki annabi fassara hadisin Allah suka yi, duk annabawan Allah fassara su. Kai ma in ka zo fassara zaka da kake bayani, ai ka gana fassara shi ne kawai. To ka gani kenan. To kuma waɗanda suke haka su ne suke bin hanya tsaka tsaki, hanya da Allah zamana. Wanda suke bayyana sanar suke boya su ne suke ɗaukan wani hadisi su hada shi da wani, dan saboda umarnin malaman Arabiya suke, su ne suka je suka gaya mu cewa ku je ku bayyana sanar ku koyi. Cikin Alƙur'ani Allah ya ce kada ku bayyana, kada ku koyi. Kun gani ko? Duk abin da suke sabanin Qur'ani. To ka gani nan wurin, to waɗannan su ne makafi. Suna daga cikin makafin da wanda ma bai karanci Qur'ani ba gabaki ɗaya, wanda makafi ne. Ce fa inna lahu ma'ishatan danka, a cikin rayuwar duniya wahala za su ta yi. Ba kwa gani a zamanin mu ɗin nan wanda suka san Qur'ani, sun karanci Qur'ani, sun haddace, duk da sun haddace Qur'ani da yake ba san ma'anar shi ba, ai ga gashi nan sai wahala suke. Ya ga sa yankan farce da sauransu. Daga nan sai ya ce Allah ya ce to wa nahshuruhum yawmal qiyamati a'ma, za mu ta da su makafi ranar kiyama. To ai a nan duniya ma ai makafi. Dan saboda ga hanyar da Allah za mana ba sa bi. Kama masu bayani ga aya Alqur'ani, amma duk da haka suna son wai a zamanin da mutanen da su ga yadda suke yi kenan, saboda haka su za su irin hanyar da za su bi su yi kenan, hanyar da za su kaga duk wannan makafi kenan. To ko nan duniya ma makafi ne, makafi ne. Kun gani nan wurin. To wannan kenan. To amma masu bin umarnin Allah, za ku gansu Allah na ba sarauta. Sarauta za ku gani a cikin Qur'ani, sarauta, sarauta. Wani ko yanda Allah ke so ne ke. To kun ga nan wurin kenan. To nan da kuke gani ɗin nan, abin da nake so ne bayani na shine, wato wannan hukunci da kuke gani na iska, idan kuka ga cewa, idan kuka kasance ba kwa bin umarnin Allah, to musulmai za ku gan ku kuna cikin talauci. Talaucin nan, lokacin da kuke cikin talauci, lokacin nan da Allah ya ce wai, ya faɗi a cikin suratul Anfal aya na 60, ya ce wai, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl yurhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ya'lamunahum Allahu ya'lamu." Yace ku tana da makamai don saboda ku yi maganin maƙiyin Allah da maƙiyin ku, da kuma maƙiyi wanda suke, wanda ku ba ku sani ba, Allah ya san su, su ne aljanu. To kaga lokacin nan da ku wannan duk umarnin Allah da ba kwa bi daidai, lokacin nan su kaga rahama din kamar sallah ne, ku yi sallah. Sallah nan da kuka yi, maimakon ku samu rahaman Allah, Allah ya baku da sauransu, sai kawai shikenan, sai sallah sai ba ku yi shi daidai ba. To kaga ku a lokacin nan kun rasa rahama. Dan saboda in ka duba ma ko tuna Allah ma a sallah ma, duk malaman zamani ba su san yadda za su yi ba, sai da za su tuna da Allah. To kaga ko sallar nan idan kuka yi shi, sallar nan ba kyau.
Shine Allah ma ya karkare ya faɗa cikin suratul Anfal aya na 35 cewa ma kana salatu inda al-bayt mutaka wa tasdiya fazuqul azab ma kuntum takfurun. Sallar sa Ka'aba maka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne tafin hannu. Dan saboda san inda za su tuna da Allah ba. Abin da aka gaya masu cewa wai arfa rabbi bi alama ta ƙasar, akwai alamu da aka san Allah da shi, suka sabo taurari, wata, rana. Su da alamu da saboda haka wannan za ku, duk wanda ya tuna da wannan kaga ya tuna da kan in kai magana taurari, wata, yanda malamai Arabiya suka lissafa masu cewa waɗannan alamomin da za ka san Allah da shi. To duk wanda ya tuna da wannan, me kuka yake? Azara me yi? Azara shine ke bauta ma taurari, wata, rana. Kun ga duk tafiyan ku ɗaya. To amma idan ku tuna da Allah fa, suna Allah, yanda Allah yake shi kadai, haka suna Allah yake shi kadai, kuma babu wani mai ansa suna Allah sai dai Allah, kuma ba za ka ƙara shi kuma ba za ka rage shi ba. To kaga abin da za ku tuna zuciyan ku kenan. Idan ka tuna da suna Allah, haka na ma ku tuna da Allah, domin saboda yanda Allah yake shi kadai, haka suna Allah yake shi kadai, kuma babu wani mai ansa suna Allah sai dai Allah, kuma ba za ka ƙara shi kuma ba za ka rage shi ba. Tuna shi da kala, irin kala da kuke so. Kuma kaga Allah ya halicce mu da yare daban-daban a duniya gaba ki ɗaya. To ko idan ka zo sallah, ko ka so ko ka ki, dole ne ka ce Allahu Akbar. Dan saboda yanda Allah ke shi kadai, haka suna Allah yake shi, kuma babu wani mai ansa suna Allah sai dai Allah, kuma za ka ƙara shi kuma za ka rage. To yanda aka tuna da suna, in kun je cikin bidiyo da za ku ga bayani cikin shi. Ku tuna da shi da kala da kuke so, kalan kore, dan saboda wannan kore da kuke gani, dan saboda shi ne wato kayan da musulmai wanda suka yi imani da Allah za su shiga aljanna, shi ne kore. Wajen cikin Alƙur'ani shi tuna da kore ko kala da kuke son kuke so, haske, fari, duka gashi nan, amma kala dai kore wannan ke. To ya danganci idan kuka ga musulmai cikin talauci, ya danganci daga irin hukunci da kuka yanke. Kuma ka ga ruwan sama idan ya zo, duk lokacin da ruwan sama ya zo, za ku ga kafin Allah ya sauka muku da rahama, za ku iska ya taho yana ɗaukar ledodi, yana ɗaukar takarda da sauransu. Duk wannan ansa ne Allah ke ba zamanin nan. Irin hukunci da kuka yanke lokacin nan da iska ke bugu nan, lokacin da iska ya taho nan na hadari na ruwa, wannan iskan nan kafin ruwan nan shi ne hukunci na zamanin da na abu da kuka yi a zamani. Allah ke ba ku ansa kenan. Wannan ke. Kuma ana gama ruwa, ku duba ƙasa ku gani, ku duba duk wani takarda ko wani leda ko wani abu haka nan, ku duba shi da kyau. Duk wanda ya san fassarar wannan ya san cewa ansa ne Allah ke badawa akan zamani, irin hukunci da suka yi. Kuma ba ku bin umarnin Allah daidai, ba ku yi abin da Allah ke so. Kun ga na farko za ku gan ku a cikin talauci. To a lokacin da kuke cikin talauci, su aljanu maƙiyanku wanda ba ku san su ba, Allah ya san su, suna nan suna samu. Dan saboda sallan maimakon ku yi ku karɓi rahama daidai, ku karɓi rahama, to ai ba ku yi shi daidai ba. To kuma maƙiyan ku nan na ai kaga su ma suna daga cikin makamashin da ya sa ba ku, da suka bi hanyoyi ta yadda ba za ku yi shi daidai ba, dan saboda su samu. To saboda haka sallan nan idan ba ku sallah yanda Allah ya faɗi ba, hanya tsaka-tsaki ba kuma, to kaga kuka zo ka bayyana sallah, kuka zo koyi, kaga wannan sallar nan asara shi koyi. Shi ne kuma Allah ya ce a cikin suratul Maryam aya na 59 ce, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fa sayalqawna." Yace sun yi asara sallar su, sun karkare su a cikin mummunan zamani, wanda suka yi asara sallar su, ba sa sallar su daidai, ba sa yin sallar su daidai. Ka gani ko? Su wa suka karkare su cikin mummunan zamani? Shine malaman Arabiya da suka je suka gaya mu cewa ku je ku bayyana sallar, ku je ku koyi hanya tsaka-tsaki da Allah sai ya zaɓo na wannan ma ba malami da ta bayani shi, wanda suna nuna mun cewa annabi bai isar da wani sako ba ne. Ka gani ko? To wannan kenan bayyana sallar da koyewa da kuke yi, musulmi za mu suke, ka gani malaman Arabiya ne suka karkare su a cikin mummunan zamani, wanda suka yi asara sallar su. To ka gani, kun yi asarar sallah. To sallar da kuka yi asara, a lokacin da kuka yi asarar shi, su a can maƙiyanku wanda ku ba ku sani ba, Allah ya san su, suna samu. Kun gani ke. To amma idan kuka bi umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai da ke so, za ku gani zamanin Za ku ga Allah ya, wato za ku ga abubuwa na mamaki. Kuma zamanin da za ku ga sarauta ne Allah zai ba ku duniya gabaki ɗaya. Waɗancan lokacin nan kuma su maƙiyin kuɗin nan na ɓoye wanda ku ba ku sani ba, Allah ya san su. Lokacin nan suna rasawa. Lokacin nan bayi ne, bayi ne. Kuma bawancin zai fita a baki tun daga kalamansu, harshensu zai fita, zai koma bayi. To ka gani, munafici idan aka faro kamar na cokali daga ciki, yadda nan misali na cokali, kaga cokali ne, munafici ne daga ciki. Kana tahiya kaga cokali a buɗe, ka zo gaba ka je ka ga na roba, da ka ga na roba nan, ka je gaba ka ga na ƙarfe a buɗe. To kaga munafici ne daga ciki aka faro shi. In ka kuskura ka bar shi, kalaman bakin ku ne kawai zaka zo ka kana kuna faɗin abin da ke ciki. To ka gani ko? To amma in ka kifar da shi, to ka gani maganar da zai fito a bakinka zai kasance mai kyau ne. Ko da ce mara kyan ya zo, za ka kun kare ka juya cokalin. To ka gani kalamin da zai fito bakin zai fito mai kyau ne. Ko da ya taho mara kyan ma, Allah zai ba, wato ilimin zai zo. Allah zai ba ku ilimi wanda kai da kanka zaka ji, a ba haka yake ba, ga yadda ya kamata yi. Wannan ke. Kun gani haka yake. To, nan wurin shi ne. Su a lokacin nan su suna rasawa, ku kuna samu. Dan saboda idan kuna bin umarnin Allah, kuna bin hanya tsaka-tsaki, hanyar da Allah za mu da. To a lokacin nan su rasawa suke, ku kuma samu za ku kasance. Kuma za ga zamanin da Allah ya ba sarauta, to lokacin nan bayi ne. Maƙiyin Allah kenan, da wanda ke ɓoye da wanda ke bayyane, gabaki ɗaya za ka ga su bayi ne. Dan saboda kun bi umarnin Allah yadda Allah ke so. Kaga lokacin da suna rasawa. Kun ga yadda abin yake kenan. Saboda haka idan iska na bugu, wannan iskan na hukunci ne. Iska ya zo ya buge ka kawai, ku gan shi kawai, a ba haka ba ne, hukunci ne, ya danganci daga irin hukunci da kuka yanke. Kun gani ko? To wannan kenan, ya danganci daga irin hukunci da kuka yanke. To kuma hukuncin nan shi ne nake nuna muku cewa idan kuka kalla gefen ku lokacin da iska ya buga, za ku ga takarda da sun leda suna juyawa. To ansa ne Allah ke baku game da irin hukunci da kuka yanke. To idan kuka kasance irin kamar zamani wanda ba su bin umarnin Allah, kun ga na farko a lokacin nan daga sallah ya fara. In kuka yi sallan ku ba ku yi shi daidai ba, kun gani za ku ne za ku, in ka kalla zamani wanda zamanin da ba sa bin umarnin Allah, wanda suke bayyana sallah suke koya, za ga wanda suke bin umarnin Allah, wato wanda suke kiran kansu musulmai, za ga su yawanci aikin bawanci suke, talakoki da sauransu. Kaga Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, wato aikin wahala za su yi a duniyar nan. Wahala. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati a'ma. To a ranar kiyama za mu taso da su makafi. Sai ka gani. Don saboda ba san Qur'ani, sun je haddace shi. Kuma da malaman Arabiya suka tashi, maimakon su nuna musu daidai kawai sai suka je suka karkatar su, suka zo suna nuna musu cewa ku ɗauki Qur'ani, ku karanta Qur'ani, ku karanta wani hadisi, ku haɗa hadisin Allah shi ne da wani hadisi. Kaga shirka ke. Sai an karanto Qur'ani, sai haɗa shi da wani hadisi. Maimakon su nuna muku cewa hadisin Allah shine Alqur'ani, malaman ma suka zo sai su ce wai a Qur'ani, maimakon su gaya musulmai, su nuna musulmai gaskiya wanda Allah ya ba su fahimta, sai Qur'ani, su ce Qur'ani, Qur'ani, hadisi, hadisi. Kaga wannan ba kyau. Bai cin da Qur'ani shine hadisin Allah da ya aiko annabi da shi, ya halicci annabi ya aiko da shi, da annabi ya zo kuma abin da ya yi shine fassara hadisin Allah. To kaga dai wannan ke. To nan wurin shine idan kuka kuskura, wanda ba sa bin umarnin Allah, sai ga shikenan, sai ga gashi nan suna rasawa, dan sallar sa hasara ne. Kai sallah lokacin da hasara kuka yi a kowane minti, kowane sakan, ko bai kai a lokacin nan game da addinin musulunci asara ne, ta saboda ba ku bi umarnin Allah. Kun je kun bayyana sallah kun ɓoye. A zo kan azumi har zuwa haka ba ku ba hanya tsaka-tsaki. To, kun gani ke. To lokacin da kuke asara, Su maƙiyanku wanda suke ɓoye, wanda ku ba ku san su ba, Allah ya san su, aljanu kenan, suna samu. To amma idan kuka bi umarnin Allah, kuka bi hanya tsaka-tsaki a sallah, a azumi, a hukunci, a duk wani al'amura da Allah ya mana, kun gani su maƙiyanku na ɓoye suna asara, suna rasawa, ko kuma kuna samu. Kuma za ku ga zamanin da Allah ya ba sarauta. An ga cikin Alƙur'ani za a gani Allah ya ba sarauta saboda me? Allah ya ji daɗi yadda suke bin, wato Allah ya so irin yadda suke bin umarnin shi, yadda ya ce, yadda daidai ne ke. Ma ga Allah ya yi ga suna a cikin Alƙur'ani, Allah ya ba sarauta, duniya gabaki ɗaya suke bauta ma Allah lokacin. To kuga lokacin nan maƙiyin Allah gabaki ɗaya za ku kasa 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 kasa, bayi ne a koma, saboda Allah ya ba sarauta, kaga musulmai suke riƙe da ƙarfin duniya gabaki ɗaya kenan. Wannan kenan. To kaga lokacin nan maƙiyin ku na ɓoye wanda ku ba ku san su ba, Allah ya san su, suna asara. To ga yanda yake. To saboda haka iska nan da kuke gani hukunci. Daina ganin iska kawai kana shakan iska, a'a, hukunci ne. Wannan ke. Wannan daga cikin baiwa ne wanda Allah ba Zadar, wanda Allah sa baki wannan ilimi, wanda Annabi Musa ya ce bari in bi ka koya min daga cikin ilimi da Allah sa baka. To shine wannan kuma baiwa ne Allah ya bani, kuma shine na gaya muku kaɗan daga ciki kenan. Yake ba haka nan bai da ƙarshe. Saboda haka na ganin inda zan tsaya kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.